Bismillahir Rahmanir Rahim. Rubutacciya kashi na 20. Nasirin ta girgiza kanta. Ka daina zauliyata da irin waɗannan maganganun di. Tuni na yi hankalin bambance fari da baki. Na sani da ni da Naufal ba jininku ba ne. Ba mu da wata alaƙa da ku. Na sani akwai wani ɓoyayyen labari mai matuƙar muni a tsakaninmu da gidanku. Ban sani ba ko tsinto mu aka yi. Sai dai idan na tuna kalaman Abba da yake cewa tun muna ciki kake ɗawainiya da mu, haka kai ma kana yawan gaya min tun muna ciki kake son mu. Sai in ɗimauce, in ruɗe, ina neman wanda zai buɗa min wannan sarƙaƙƙiyar da ke faruwa. Don Allah ku sanar da ni abubuwan nan domin in fahimta. Su waye iyayena? Wata ƙaddara ce haka a jikinmu da har Umma take tsananin ƙyamar mu? Da gaske mu ɗin haihuwar ƙarƙashin mota ce ko kuwa ta Hausar ce daban? Ka gaya min wace ce ni? Kai kaɗai za ka iya buɗe min komai kai tsaye. Ban taɓa tunanin tambayar ka ba ne, saboda ina tsoron jin irin amsar da za ka bani, ko kuma irin yadda za ka ɗauke ni a matsayin butulu wacce ta kasa gode wa Allah da irin baiwar da ya bani wajen suturta ni a cikin gidanku, ya yi mini baiwar ilimi da addini da na boko. Sultan idan hankalinsa ya yi dubu to ya tashi, ya jima yana tsoron zuwa wannan ranar domin ba shi da cikakken amsar da zai iya bata. Haka har yanzu ba ta yi girman da za ta iya ɗaukar tashin hankali irin wannan ba. Ya so ne sai kuma ya natsa. Sannan ya ɗauke ta zuwa gun dangin mahaifiyarta. Haka yana tsoron ya gaya mata ta tada hankalinta wajen neman ubanta, wanda a yanzu bai san wane ne wannan uban ba. Sai da ya tattaro dukkan natsuwarsa sannan ya ja dogon hancinta, wanda kullum ya haɗu da ita sai ya taɓa. Nasirin, na san idan na rantse miki za ki yarda da ni ko? Wallahi ba ƙarƙashin mota aka haife ku ba. Ina kika taɓa jin an haihuwa ƙarƙashin mota? Kuma kina da uwa, kina da uba, kina da dangi kamar kowa. Ina jiran mutane ne su gama abubuwa, ni kuma a lokacin ne zan ba kowa kunya. Zan ɗauko mahaifinki, ki gan shi, har ku zauna ku sha hirarku. Don Allah kada ki sake min irin wannan maganar, kin ji? Babu musu ta ɗaga kanta. Na ji, don Allah ka yafe min, don Allah. Insha Allah ba zan sake yin maganar ba. Sai da ya sa hannunsa ya warware gashinta da ta tufke sannan ya ce, ba ki yi min komai ba, haka yin maganar da kika yi ba zai sa in ce miki butuli ba. Har abada kin gama min komai da kika zauna a matsayin matata. Ki ƙara haƙuri, wata rana sai labari. Ba ta yi magana ba, domin saƙon da yake tura mata suna cikin nasarar isowa inda ake buƙatar su iso. Sun yi nisa a wata duniya, suka ji bugun ƙofa, hakan ya sa ta ƙanƙame shi. Ya zame kansa ya miƙe zai je ya buɗe, ta kamo shi ta mayar da shi ƙirjinta. Da ya sake gigita shi, ta yi magana a hankali, za ka buɗe ƙofa a yanayin da nake ciki? Sai yanzu ya dawo da dubansa jikinta. Ta ɗan hasken fitilar, ya fahimci abin da take nufi. Don haka ya mayar mata da kayanta a natse, kamar ba shi ba ne ake buga masa ƙofa da ƙarfin tsiya. Ya maida ta ya kwantar, ya jawo mata bargo, sannan ya kashe wutar ɗakin gaba ɗaya, ya dawo duhu. Yana buɗewa Zakiya tana ƙoƙarin tusa kanta a cikin ɗakin, ya kare ta tare da ya mutsa fuska. Yana kallon su Umma da Hafsat da duk suka yi cirko-cirko. Umma, lafiya kuwa? Me yake faruwa ne? Umma ta taɓe baki. Yau sai Nasirin ta bar gidan nan. Ashe yawon dare yarinyar nan take fita? Sultan ya ɓata fuska. Haba Umma, ki dinga kyautata zato a gun ɗan adam. Me ya faru kuma? Umma ta ce, idan Nasirin ba tana tare da kai ba ne, to babu ita a cikin gidan nan. Sultan ya zaro idanu kamar gaske, ya kuma nuna tashin hankalinsa a fili. Hakan ya sa dukkansu da suke zargin Nasirin tana tare da shi suka kawo da tunanin. Nasirin ta fita a gidan nan, kuma an duba ko ina, kai babu yadda za a iya ta iya fita bayan ga 'yan sanda. Mu je gurin su ɗin. A gaggauce suka fice. Umma tana jin daɗi a ranta, ta riga ta san ƙarshen zaman Nasirin ne ya zo gidan domin ita zarginta. Ya komo ko tana tare da ɗaya daga cikin 'yan sandan ne. Suna ficewa Nasirin ta laluba ta nufi kicin, ta laluba ta fara tattara ruwan zafi a famfo. Ta tsaya shiru, gabanta yana faɗuwa da ƙarfi. Tunanin ya fal a cikin ranta, har kalaman Umma da ta ji suna yi mata yawo a tsakiyar kai. Tana mamakin yadda Umma za ta dinga cewa tana bin maza, tana danganta ta da zina. Wannan abun yana matuƙar mata ciwo.
Sultan ya tsaya a gaban ɗaya daga cikin 'yan sandan wanda idanunsa biyu ya ce, "Kun ga Nasirin ta fito nan?" Ya girgiza kai ce, "Ogasa, ina nan a zaune, ban tashi ko ina ba, babu wacce ta fito." Kawai Sultan ya juya yana cewa, "Anya Nasirin ta bar gidan na tsohon daren nan? Babu mutumin da zai iya fita a gidan nan ba tare da izini na ba, bare kuma ficewar dare. Ai da na sallame su domin sun zama marasa amfani. Mu koma ciki a sake duba man ɗaki ko wani wurin." Hafsat ta yi tarab ta ce, "Har ban ɗakin na duba babu ita." Bai ce komai ba, suka dawo falo yana magana da ƙarfi. "Yanzu ina Nasirin ta je? Lalle idan ya tabbata ta fita, zan kuwa ɓata mata rai, ko da kuwa nan da gate ta je. Yarinya da bata iya dogon tafiya, yarinya da bata iya dogon tafiya ita kaɗai, shine za ta fice?" Nasirin ta saki ajiyar zuciya, sannan ta ɗan kwarawa kafarta ruwan zafi da ta ɗibo, duk da babu zafin kirki sai ta fasa ƙara. Hakan ya sa Sultan ya yi hanyar kicin da sauri, har ya riga su shiga. Yana zuwa ya riƙe ta sosai a jikinsa. Kasancewa akwai ƙamshin turarensa a jikin Nasirin, Umma tana iya ganewa. Suna tare shi ya sa yanke hakan. Gaba ɗaya aka shigo ana leƙen ƙafafunta da take wash wash. Sultan ya duba Hafsa ya ce, "Ke kawo min gishiri. Haba Nasirin, na fara gajiya da lamarinki. Ina sanar da ba gani kike yi ba, amma sai ki ringa zuwa inda zaki ji ciwo dan ki barin da wahala ko? Me yasa ba za ki tashi Hafsat ta kawo miki ruwan zafin ba?" Hafsat ta murƙuɗa baki ta ce, "Kuma yayi ido na biyu lokacin, ashe ta saɗaɗa ta fita." Sultan ya ɗago yana duban da cikin takaici, cewa nake samo min gishiri. Nasirin ta fara fitar da hawayen bakin ciki, yadda Umar ta taɓa kama ta da wani ba, amma take danganta ta da zina, bayan ta sani shaidar zina a musulunci abu ne mai matuƙar wahala. Umma da Zakiya suka dubi juna cike da farin cikin yau Sultan ya taɓa ƴar gwal, da kansa ya shafa mata gishirin kaɗan dan yana sana ba ƙonewa ta yi ba. Yana ɗagowa ya ce, "I love you my wife." A hankali ya maganar, babu wanda ya ji sai ita da aka faɗa domin ta. Saƙon ya ratsa ta har ta saki murmushi cikin hawayen ta motsa labbanta. A wurin duk suka aika wa juna saƙo wanda a zahiri babu wanda ya gani, haka babu wanda ya fahimta. Duk wayewar da Umma take kiraro wa kanta. A falo ya ajiye ta duba Hafsa ya ce, "Ke haɗo mata ti." Babu musu ta wuce ta haɗo mata ti. Ya mika mata tana sha, bayan ta sha fiye da rabi ne ta ajiye a nan. Umma ta taɗe baki, in ban da iya yi, wai tashin shan ti a dare? Da a can gidan matsafan wa yake kawo miki ti cikin dare? Ke ni bari in gaya miki, ba na son tashin dare, ki daina, ba na so, wannan iskancin ba zan taɓa ɗaukar sa ba. Sultan ya kafe mahaifiyarsa da idanu, yana jin ɗacin abubuwan take faɗa wa Nasirin, sai dai ba shi da daman hanawa. Da yana da dama, da bai bari har abin ya yi nisa haka ba. Ya dube ta yadda ta yi shiru ya ce, "Gobe zan kai ki asibiti a sake duba idanun nan kafin tafiyar ki London ya tabbata. Sai ki shirya da wuri in kai ki in dawo in mayar da ke gida." Umma ta dubi Zakiya sai kuma ta ce, "A'a, bai kamata ka je kai ta asibiti ita kaɗai ba, kamar babu mutane a gidan. Ke Zakiya da Hafsat ku shirya gobe ku raka su." Dukkan suka amsa. Shi ko kallon mahaifiyarsa kawai yake ransa a ɓace, yanzu ba shi da halin fita da matarsa sai an haɗa shi da ƴan rakiya. Shi kenan tsakaninsa da matarsa an sa hijabi kenan. Rintsa idanunsa ya ce, "Hafsat, kama hannunta ku koma ciki." Umma ta ce, "A kama hannun wa? Yarinya ta iya zuwa kicin, ta iya shigowa nan, ita ce saboda gulma za a kama hannunta? Ban yarda ba, ban amince ba." Ta tashi ta lalabu bango ta koma inda ta fito. "Ke Hafsat, wuce ki bar ta." Nasirin ta sirrin miƙewa tana ɗan rintsa idanu. "Didi, ka bari zan iya tafiya da kaina, ba sai an kai ni ba. Mu tashi lafiya." Sai gaba abinta. Da idanu ya raka tana jin tausayinta. Ana cin zarafinta a wurin da aka fi ƙarfinsa. So da baƙin ciki, a nan falo ya kwanta. Musamman da ga Zakiya ta ita tafiya, da haka yake zargi idan ta bi shi za ta gane Nasirin ta shiga ɗaki. Don haka yake amince mata ya kwanta a nan falon. Sai da asuba ya koma ciki, a nan ya ga Reebok ɗinta. Aka gadon gaba ɗaya ya mutse. Murmushi ya ƙwace masa, ya shishi Reebok ɗin ya tura shi cikin kayansa, sannan ya alwala ya wuce. Da safe ya gama shirinsa tsaf, ya fito zuwa ɗakin Zakiya. Abin mamaki ba ta nan. Da haka ya ce uyi wuce ɗakin Nasirin, a ne ya same ta ita da Hafsat sun taɓa kwalliya kamar wanda za su je gun biki. Gaishe shi suka yi, ya kasa amsa saboda mamaki. "Ina za ku je haka ku kai wannan kwalliyar?" Gaba ɗaya jikinsa ya ɗan yi sanyi, don haka suka hauka maka ne. "Asibiti da Umma ta ce za mu raka." Mamakin fuskar ta ƙaru.
Ya waiwaya yana duban Nasirin. Tana zaune daga ita sai doguwar riga, hannun ta riƙe da ɗan ƙaramin carbi tana ja. Ya sake waiwayawa yana duban Umma da ke zaune tana karyawa. Hankalinta kwance. Ya ce, amma dai kuna da ƙarfin hali, ita wacce za a kai asibitin bata shirya ba, sai ku ne iyayen iyayi ko? To babu inda za ku je, tunda ba ku da lissafi. Umma ta karkace bayan ta danna dankalin tura a baki, ta kurkuruwar ci, sannan ta ce, babu abin da zai hana su zuwa asibitin nan. Ƙaryar banza kake wallahi, ai ba sai ka zo gaba na kana kushe su ba. Na sani sarai ban isa da kai ba, amma ina tabbatar maka duk abin da ka shuka a gidan duniya sai ka girbe su. Sultan ya shafi kansa. Umma, ki yi wa Allah, kada ki min baki akan yaran nan. Ni abin ne bani mamaki, fiye da daga zuwa asibiti sai a yi kwalliya, sai ka ce wanda na gaya musu za mu je gidan biki, ke me hana ki shiryawa? Kafin ta yi magana Umma ta yi taraf, gulma mana, wai ta mai addini, ta tsaya tana jan tarbi kamar sabuwar tuba. Ko da ke menene ma? Sultan ya yi saurin taron numfashinta. Umma, ki bar ta a haka, za ta fi, kin san ita ba ta kwalliya. Umma ta taɓe baki, to ina makauniya ina kwalliya, ai ko ta yi sai ta ɓata fuska, tunda ba kallon madubi za ta yi ba. Sultan yana kalle da fuskar Nasirin ta sauya, bai ce komai bai dube ta. Nasirin ta shi ɗauko hijabin ki. Babu musu ta tashi ta nufi ɗakinta, tana shiga yau bayanta. Umma ta saki baki tana kallon sa. Abin da ya zato shi ya tarar, tana share hawayenta, wasu na sake zuba. Jawo ta yi jikinsa haka yasa ta fashe da kuka. Ba na son kuka Nasirin, idan kina kukan nan sai in ga kamar baki ɗauki Umma a matsayin uwa a gare ki ba. Ya kamata a ce kin saba dukkan irin wannan halayyar na Umma. Nasirin ta ce a zuciyarta, shi cin mutunci ba a sabo da shi, domin kullum ɗan yake sake komawa. A maimakon a bar shi ya bushe har ganyen ya kakkaɓe. A zahiri kuma sai ta dinga goge hawayenta yana taya ta. Ya ɗauko hijabin ta ya sanya mata, sannan ya dube ta ya ce, ba ki gaida hijabin ya yi min kyau ba. Ya sumbaci goshinta, sannan ya kamo hannunta suka fito. Suna kawowa falo ya saki hannu ya ƙara sabon Umma ya ce, za mu tafi sai mun dawo. Ta amsa da a dawo lafiya. A hanya babu wanda ya ce wani zo ka ci kanka ko nasa irin tunaninsa. Shi Sultan da ya gama kisma duka abubuwan da zai yi. Suna isa asibiti ajiye su a reception, ya jawo hannun Nasirin ya ce su zauna a nan, su za su je su ga doctor. Ya zagaya ta baya shiga mota, Nasirin ma ta shiga. Duk ba su sani ba. Dan sanda ya ja mota suka fice. Sai tsaye babban hotel ya wuce da ita, ya kama ɗaki ya shige abinsa. Nasirin da ya binsa take yi, ba su san inda suka shiga ba. Har sai da ta sanyi AC. Bayan ta zauna a bisa shimfiɗaɗɗen gadon, ji ina ne nan kuma, wurin wa muka je? Ji ina tsoro kada su su an kare ba mu nan, don Allah mu koma. Sultan ya rage kayan jikinsa ya zauna kusa da ita, tare da cire mata hijabin, gashinta da yake ta walƙiya suka zubo kafaɗinta. Ya tura hannunsa yana yi mata susa. Nasirin, ina shan wahalar rashin ki a kusa da ni, kuma ta kase ta tsare. Ban san ya suke son yi da rayuwata ba ne. Yanzu kin ga hotel muka zo, zan samu in barcin da na rasa zuwa anjima sai mu je mu ɗauke su. Kar ki damu, idan suka sha wahala gobe ba za su ƙara cewa za su biyo mu ba. Ita Zakiyan duk irin daɗewar da muka yi tare, ai ya kamata ɗaga min ƙafa tunda babu laifi na sauke dukkan babu laifi na sauke dukkan haƙoƙinta. Nan take fuskar Nasirin ta sauya, da gaske take jin kishin sa akan Zakiya, ta fi san abin da bata sani ba akan alaƙar sa ya ɓoye sirrinsu. Idan ya bari tana jin irin wannan kalaman, za ta iya shiga wani hali na kishin da halitta ce a jikin mace, sai dai kowa da irin yanayin danne kishinsa. Sultan ya ƙura mata ido yana murmushi, bai taɓa sanin tana da kishi ba sai yau. Dama kuma abin da yake son ya gani kenan. Kishi yake yi ne? Ya tambaye ta cikin zolaya. Sake ɓata fuska ta ce, di, ni tsoro nake ji, me zai kawo mu hotel? Bai kamata ba, ga gidanmu na sunna, sai mun je wani hotel? Di, gas. Ba ta samu daman ƙara shi abin da take son ƙarasawa ba. Ta haɗu da zazzafar soyayyar Sultan take kashe ta a kowane irin lokaci. Dole ta sakar masa jikinta, ba don taso ba, sai don salon soyayyarsa daban yake. Sun jima a wata duniyar da ba san wacce ce ba. Daga bisani ya ƙyale ta don kansa, domin bai mance alkawarin da ya yi ba. Nasirin tana gigita shi da yadda yake jin kansa kamar sabon sarki, yana son ta, yana son ta, ya shirya fuskantar kowane irin ƙalubale a kanta. Tana kwance a gefen ta barci ya kwashe ta, shi ma ne ya samu nutsuwa har barcin ya kwashe shi. Cikin kyakkyawan mafarki mai cike da nutsuwa, zai iya rantsuwa bai taɓa samun irin wannan barci ba kamar yau. Aƙalla sun kwashi awa 5 suna barcin.
Sannan Nasirin ta fara farkawa. Ta lalubo shi tana bugunsa a hankali. Zi, ka tashi mu tafi, ban san ƙarfe nawa ba yanzu. Sultan ya sake jawo ta jikinsu ya rufe su da bargo ya ce, yanzu ƙarfe 11 na safe, sai ƙarfe 1 za mu koma. Ba ta yadda za ta yi, dole ta koma ta kwantar da kai. Irin abubuwan da yake mata ne ya sa ta riƙe hannunsa tana girgiza masa kai kamar za ta yi kuka. Yana son salon shagwabar yarinyar. Ƙarfe 1 ya faɗa ban ɗaki ya watsa ruwa ya taimaka mata ita ma ta yi wankan. Duk da ba ta iya yi a gabansa har sai da ya fice saboda kunya. Alwala suka yi, sannan ya ja ta sallah suka gabatar da sallah a zahar. Sannan ya riƙe hannunta suna jerowa. Duk wanda ya zo wucewa sai ya sake wawa ya dube su. Sun yi matuƙar haka. Sun yi matuƙar kyau sannan kuma sun dace da juna. Suka fito suka koma asibiti ta inda suka bi, sannan suka sake biyowa suka dawo inda suka bar su Hafsat. Gaba ɗaya kwalliyar nan da suka sha ta washe, ta watse, fuska sai meko take saboda wahala, sun gaji da zama, har sun siyi maltina sun sha, amma duk da hakan sai mita suke yi. Suna ganin sun iso, kowace ta ja bakinta ta yi shiru. Yadda Sakiya ta kafe su da ido ya sa Sultan ɗaure fuska sosai, ya kuma kamo hannun Nasirin ya ce mu je cikin mota. Babu musu ta biyo shi, sauran ma suka ɓara musu baya. A mota kowace tambaya ce cikin cikinta, amma babu fuskar aiwatar da hakan. Bayan sun iso gida ne, Umma ta ce, ya na ganku duk kun sha wahala. Hafsat ta haɗa rai ba tare ta ce komai ba, sai Zakiya ta ce, Umma, tunda suka shiga cikin asibitin babu wanda ya sake sanya sa idanunsa. Muna zaune duk mun sha wahala, mun lalace. Umman ta dubi Sultan, wanda tuni ya kama hanyar barin falon. Umma bata iya cewa komai ba, har ya ɓace wa ganinta. Jiyowa ta yi gun Nasirin tana hararta, wai aikin banza, harara a duhu, domin kuwa Nasirin bata san ma tana yi ba. Ta an ce mata tambayar da ya gigita ta, ke Nasirin, ki gaya min gaskiya tun kafin in ƙasa ƙasa da ke. Wani lungun kuka shige a asibitin? Ina ya kai ki? Nasirin ta ɗan jiriri ce, haka ya sa Umma ta sake hasko wani abu ta gyara zama. Ina takardun da doktor ya baki? Me ya ce akan idanun? Nasirin ta ruɗe ta kasa magana. Sai muryar Sultan suka ji yana magana. Doktor ya ce mu dawo gobe za mu sake gwada idanun, daga nan kuma sai a ba mu result. To masu saurare, za mu dakata a nan, sai a jira mu a cikin shiri na gaba. Daga ni naku sai Sallahi mai naziyatu.